Duk wanda ya faɗi wannan addu'a kafa uku da yammaci, a wannan yammaci ɗin har zuwa dare, da ikon Allah babu wani abu na sihiri ko na dafi ko poison ko wani tarko da za a ɗana masa, da ikon Allah da zai nasara a kansa. In kai kafa uku a wannan yammaci har zuwa dare, babu wani abun da zai same ka. Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi ke cewa ɗaya daga cikin magabata, wani ɗalibinsa kuma ya ce da malamin abun ya faru, ya ce yammaci ɗaya ya manta bai karanta wannan addu'a kafa uku ba, a'udhu bi kalimatin lahil tamma min sharri ma khalaq. Yana manta ta zai shiga gida, kunama ta harbe shi. Kawai manta ta sai samu harbin kunama, saboda ya shiga cikin huma ɗin da ake magana. In ka faɗe ta, duk wani abu mai dafi da za a iya cutar da kai da shi, ko sihiri ko maciji ko kunama ko wani abu wanda idan ka maybe bai gani ba, ko a duhu ne, ko baka shirya ba, da ikon Allah, Allah zai kare ka kafa uku in kai wannan. Abin da za a je wajen boka a shirya maka sihiri ko ɗan duba ko matsafi, duk abin da suka shirya, insha Allah ta'ala Allah zai mai da shi zuwa gare su. Kafa uku Annabi ya ce duk wanda ya faɗa, babu wani abu na summun, shine humatun kenan, a wannan dare gaba ɗaya daga yammaci har dare ba zai cutar da kai ba, cikin taimakon Allah ta'ala. Akwai.